Shiri na Sharhin Dambe. Shiri ne da kan zaƙulo muhimman batutuwa, mu gayyato muhimman mutane su yi fashin baki, su yi sharhi. Muna yin sharhi akan wasannin da sun gabata, haka zalika muna yin hasashe akan wasannin da za a yi nan gaba. A cikin wannan shiri kuma mukan ɗauki muhimman batutuwa kamar yadda na yi magana, mu yi musu fashin baki don mutane su fahimta. Godiya ta musamman ga ilahirin masoyanmu na faɗin duniya, masu kallon mu kenan, waɗanda ba don su ba da wannan shiri bai samu irin karɓuwar da ya samu ba. Ya Allah, masu taya mu da addu'a, masu ba mu shawarwari da masu yi muna gyararraki idan mun yi Har masu ƙalubale da masu suka ma muna maraba da su sai da ku.
Har da masu ƙalubale.
Shiri ne wanda muka zauna muka kirkire shi don ci gaba, ba don bin ra'ayin wani ba ko wani ya ba mu umarni akan yi ne ko ko dakatar da shi.
Har barin shi. Na'am, ana gaskiya ne.
Haka zalika muna godiya ga ilahirin mutane na faɗin duniya waɗanda suke tallafa ma wannan shiri don ganin cewa ya samu ci gaba. A don wanda wasu sukan amfani da wannan kalma su ce mata maula. To idan maula ce an yi.
Sosai.
Wannan shiri wato muna mika godiyarmu ta musamman ga Alhaji Nafi'u Dogon Dila na garin Gusau.
Dogon Gusau.
Da wato Alhaji Ali Mai Zinari na Gwagwalada ta Abuja.
Tabbas, tabbas.
Alhaji Ahmadu Gari Mai Mota na Abuja. Kai da wanda muka kato Alhaji Ali Hamid.
Alhaji Ali Hamid.
In mun ka shiga Kano akwai Alhaji Shamsu Gwammaja da Alhaji Ali Ƙoƙi.
Alhaji
Maiduguri da Alhaji Kabiru Maiduguri kuma akwai
Injiniyan waya. Alhaji Sa'idu Maiduguri.
Daga ƙasar Amerika akwai, amma mahiyanci ba sa son a kama sunansu saboda wasu dalilai. Shamsu, za mu yi wasu maganganu bisa ga wani abu da ya faru kwanakin nan, ko in ce a nan Sakkwato, wanda akwai wani sharan ɗan dambe wanda aka canza ma suna.
Na'am, sosai sosai.
Wato Dogon Ɗan Tagaye, wanda da Dogon Shashaɓe. So wannan ya biyo bayan wani nazari da wani mai kishin harkar damben gargajiya ya yi cewa akwai shahararrun 'yan dambe waɗanda sun rasu amma ba su hori wasu ba, babu wasu masu ansa sunansu, to sunayensu sun fara bisashewa. Shi babban masoyin Ɗan Tagaye Dogo ne. To sai yake ganin cewa ya kamata a cikin da shagon Ɗan Tagaye Allah ya kawo mishi jarabawa, kuma ko yana dambe yanzu lokacinsa ya wuce.
Ya bari. Ba Autan Baga ya rasu.
Autan Bagaye ya rasu, babu wani ɗan dambe guda wanda yake ansa sunan Ɗan Tagaye. To saboda haka yake wato ya ba da gudunmuwa ta kuɗi ga ɗan shi Dogon Shashaf da kuma makaɗa ne da ma wasu waɗanda suke taimakon shi wannan yaron cewa ya canza mai suna daga Dogon Shashaf zuwa Dogon Ɗan Tagaye. Kafin mu ci gaba, mu shiga gundarin shirin gaba ɗaya, Shamsu, ya hake ganin wannan yunkuri ya kawo? Na ce maka misali irin su Lawalin Kagara, irin su Ya'u, duk ba su da Ya ce har Alin Mara yanzu babu ma masu.
Akwai su, akwai su da yawa. Babu, babu.
Har na Bacirawa ya ce yanzu babu wani tsayayye in ba ban na Bacirawa ba.
Wanda za a ce To ka gani.
To kana ganin wannan nazari nashi na cewa a riƙa tunawa da waɗancan, kana ganin zamani bai kau da wannan idea ba, ko kana ganin idea ce mai kyau?
Ai wannan lokacin ma ya kamata a ce ana amfani da wannan idea. Ta abin da ke faruwa, ya kamata a ce idan yau mutum ya ma jaruntaka ko kuma ya ma wani ƙoƙari, kamar godiya ce, sannan ta hanyoyi da yawa. Na farko dai za a tuna da shi a koyaushe, kuma za a tuna da yaƙin da za a yi. Sannan mafi yawan lokuta duk za a ambaci sunan shi. Ce kai, Allahu akbar, Allah ya ji kanwa ne. Bambanci lokacin da ya bige wani duk wuri kaza, sai da aka yi kaza, aka yi kaza.
Kwarai da Kwarai da gaske.
Kai, wani ya mana jaruntaka, wani ya wasu suna rahotunan shi. Akwai wanda yanzu idan ya shiga gidan dambe, idan kana so a sa kuɗi gare shi, to ka ɗauko waƙa Ɗan Tagayi.
Gaskiya ne.
Tabbas.
Akwai.
Kowa ya sani.
Kowa ya san shi.
In akwai makiɗi 10 cikin gida, shi da ya shigo, to kowa inda kuɗi zai karɓa, to waƙa Ɗan Tagayi zai karɓo. To amma a yanzu a ƙasa, daidai gwargwado, waye za a ce an ɗauko shi an haɗa shi kai tsaye wanda da an faɗe shi za a tuna Ɗan Tagayi?
Wannan gaskiya.
Babu shi. Saboda ko Shamsu na Emi, ai in ana ma magana ƙarshe, ai Shamsu na Emi ne.
Shi ne ake mawaƙa Shagon Ɗan Tagayi.
Misali shi ne ake mawaƙa Shagon Ɗan Tagayi, duba da cewa shi kamar yana ƙasan a Autan Bagaye ne.
Yana ƙasa Autan Bagaye.
To ko Shamsu na Emi yanzu daidai gwargwado dai, duk da ban cewa ya bar dambe, amma dai completely ya bar fagen gaskiya.
To ina da labari na cewa zai shigo Sokoto kwanakin nan.
To insha Allah ku tare mu, za ku ji hirar mu da Shamsu dan kanin Emi.
Allahu akbar.
Insha Allah na samu labari yana ɗaya daga cikin wayanda suke ƙoƙarin zuwa Sokoto.
To lalle ba ƙaramar hikima ce ba.
Ka san shi in ya zo ga gidan dambe In ya zo ga gidan dambe yakan zo da zuga ta yan dambe kuma masu jini a jika kuma
Saboda ko da Sokoto ya yi dambe. Sosai, surely, tabbas tabbas.
Shamsu, shi wannan yaro da aka ba wannan suna Dogon Dan Tagayi, in aka duba yan damben Najeriya da ke akwai matasa. Shin ya cancanci a wannan dama da an ka bashi ta ya kare sunan gidan Dan Tagaye ko jarumtar shi bata kai ba?
Sosai ya A ta kai.
Wani quality ne gare shi da ya kai?
A yau idan zaka duba, duk da dai kamar wasu idan zaka zo da wata magana da zarai da ɓaci. To amma me magana ce take to ko?
Eh.
To bari mu je akan ta. A cikin lokacin da ya taba zuwa nan kwanakin baya kaɗan. Ya zo ya yi yaƙi daidai gwargwado, an fara fahimtar shi, har za ka ga mutum ya zo ya tsaya ana ɗaukar hoto tare da shi.
Gaskiya ne.
Kawai wani dalili ya sa ya ɗaga. Da ya ɗaga, ba zan manta ba, Jamus suna da kishirwa 'yan dambe nan gidan damben Sokoto. Ni na ɗaga waya na kira shi. Na ce mai, kai kana kishin kanka? Ga Sokoto ana buƙatar ka, kawai don kana abin da ka koma ƙauye ka zauna. To shikenan mai gida, yaushe kake so yanzu? Na ce a'a, ba shi ke yaushe, a'a, ko yaushe kace yanzu zan zo? Na ce to ka zo. Ya bani da rana, ina ji kamar da ni da na zo na faɗa, akwai wanda ya tura mai kuɗi, in ba buƙata wai kila sai na faɗi. Ko wanda ya tura mai kuɗi.
Eh, ni na tura mai kuɗi ma.
Alami ya tura mai kuɗi, ya ce mai ka zo.
Ƙwarai da gaske.
Ya zo. Alhamdulillah, yaron nan da ya zo, babban abin jin daɗi na, da ya zo ya dambe da Sakago. To yana damben da Sakago a nan da gidan damben, shi mai gidan damben Tambol sai ya lura, a'a, yaron nan fa ya ƙoƙari, ya ga yaro ya yi hannu da kafa. Aka zo damben safe na haihuwar da aka Bello Oscar. The same thing. Suka sake damben da Sakago.
Gaskiya ne.
Sakago kowa ya san Sakago, ya san dan wasa ne mai mugun cin duka.
Kwarai da gaske.
Saboda za ka ga shi duka shi kake yana shigo ka.
Yana shigowa.
Daga ƙarshe in kai baka yi hankali ba, kai ke duka, amma sai ka gaji da duka kai ya bige ka.
Gaskiya ne.
Aka yi haka da can ma da shi ke duka Sakago din. Da dai sai aka kai shi bayan fili, amma still sake dawowa kuma.
Gaskiya ne.
Ya cika cika da damben kuma abin da yake bai fasa ba.
Gaskiya ne.
To wanda ya sa sai wannan ya ɗauki hankalin mai gidan damben. Cewa kai ga wani yaro fa jarumi. An zo akwai yaron matashin nan wanda ake kira Bahagon Umaru. Ya jima a nan gidan, kusan babu yaron da bai riƙe shi ya wuce ba.
Gaskiya ma
A lokacin ma faɗuwar shi ɗaya, amma duk ya bibbige su.
Ya buge su, kuma faɗuwar shi guda a tarihi.
A wannan lokacin.
Gaskiya ne.
Wanda ya bige shi ne Zamani Bahagon na Aliyu.
Kwarai da gaske.
Sannan kuma a lokacin kisan Kisan abin da yasa bai yaɗu ba, duba da shi Zamani Bahagon na Aliyu lokacin da ya bige Bahagon Umaru bai hito gaba ɗai a matsayin Bahagon Umaru ɗin ne ba.
Ana wuta makera sai ta masaka.
Sannan kuma shi Zamani ɗin tauraro shi ta ɗanye ƙasa.
Ta yi ƙasa,
Saboda a cikin gidan nan ba a taɓa lissafin macewa yana daga cikin, saboda Bahagon Umaru sun taɓa dambe da Bahagon Umaru sai da ya mai jina-jina.
Ga jarumin Kwarai da gaske.
To aka zo an tara Bahagon Umaru, babu wanda zai kama Aminu. Ya bige su Fesal, ya bige Dogon Messi, kai ya bige, ban san ma da ƙirga ba.
Duk ya buge.
Ya bi su kan Lawalin Alƙanin Bello.
Gaskiya. Ya buge Bahagon Biyu.
Ya buga Bahagon Biyu.
Gaskiya ne.
Sosai.
Ya buge Dogon Alasan, ya buge Shagon Bahagon Fada.
To ya yi ma Bahagon Shagon Shago kisa biyar.
Kuma ya buge autan Bahagon Shagon Shago.
Ya buge autan Bahagon Shagon Shago.
Sai ya buge mai gida kuma Haka ya riƙa yi musu, gaskiya.
Ya buge yaro. Ya Bahagon Shagon Shago ko da Bahagon Umaru ya mai biyar ɗin nan, Bahagon Shagon Shago yana kan kafafen shi.
Wannan gaskiya. Yana kan zaki.
Yawwa, an zo da wasu 'yan wasa waɗanda sun ta karawa da shi kuma su bige Bahagon Umaru kamar su Dogon Mamman.
Hada dan wa babu Irin dan wa babu Shagon Aljanin Bahagon Nasara. Shi ciki ne an ka buga sai ya zauna ne ce ko Ahmad Makera.
Yawa da ya zaune. To Ni ba mu rana.
Shi ba an da haka an kai mai. A wallahi tsaya bari ga haka aka wa Ahmad Makera kan dambe.
A'a, ni ba Ni Ahmad Makera haka ji. Ni babu rana.
To mu je.
Aka zo an tara Bahagon Umar ba mai kamawa. An buɗa ɗin nan an yi ihu.
Sai mai gidan dambe.
Sai mai gidan dambe ya zo sai yana nema.
Eh, wa zai
Yayi nan yayi nan yayi nan, sai dai poncin a hannuna. Shi Dogon Shashan na ce, me kake nan? Kawai sai ya fito. Da ya fito sai shi mai gida na ganin ce, yawwa, shikenan. Ɗaura hannunka ku. Sai ya ce to shikenan. Aka zo sai shi yake cewa a damben nan ni dai na san ban taɓa ganin an yi shi ba, amma sai ya kallo sai a ai an taɓa yi, an taɓa yi.
Eh, an taɓa yi bai kisa ba.
To sai aka zo aka taka damben nan. A wani abin mamaki, shi kan shi mai gidan damben sai na ga yana da confidence akan yaron.
Shi Dogon Shashaf ɗin. Wannan sai ina ga yana daga cikin abin da ya ƙara ma shi yaron ƙwarin gwiwa.
Gaskiya ne.
To ka dai san faɗuwa ta zo babu magani.
Gaskiya ne.
To sai ya zo abin da ba a taɓa tunani ba. Saboda akwai wanda ake kira Dogon Mamman. In ana magana dambe, Dogon Mamman ba ko wanda mutane da yawa sun fi sanin shi ba da Dogon Awilo.
Gaskiya ne.
Duk wanda ya ba Dogon Awilo wahala, ya zo ya buge Dogon Messi, aka ce ga Dogon Shashaf, ai kai ka san cewa kawai a kawo ne. To sai gashi Allah ya sa mai wani kisa wanda ba kowa kuma ake yi irin shi ba. Sai a jima ma a dambe ba a yi irin shi ba.
Gaskiya ne.
To kaga dole dole wannan yaron ya yi abin da ko babu komi dole dole ka jinjina mai. Bayan shi akwai matasan 'yan dambe waɗanda ya bige, kamar irin dogon wani ake kira Dogon Carki baya.
Wanda ya koma Dogon Bahagon.
Dogon Bahagon Mai Takwasara.
Eh, kuma ya kashe Abba Shagon Bahagon Alka.
Sosai, ya kashe Abba Shagon Bahagon Alka Oji.
Ya kashe Shagon Buda.
Ya buge Shagon Buda.
Kuma ya kashe Faisal.
Ya buge Faisal Shagon Dogon Auta, kisa biyu.
Kisa biyu, gaskiya ne.
To wannan yaron don haka kamar sai kuma sai gashi gidan jan dambaye ma cikin Najeriya sun zo suna zawarcin wannan yaron.
Suna zawarcin wannan yaro.
Wanda ni kenan yana cikin wanda aka kira, amma ba wai sai na kama sunan mutum barin ba wannan magana.
Shamsu, mu duba.
To Allah cikin iko shi dai aka zo yaron tauraro ta haska, aka zo da wannan idea, kai aka zo ma da ita aka baka, sai ya zama da cewa kamar abin ya zo faɗuwa ta zo daidai da zama. Duk wanda ya san Al'amin a janya magana, idan dai masoya ne, masoya Al'amin, wanda za ka ce gashi, idan ka ce dan tagaya, ka ce na Dutsen Mari, to an kare ai.
Gaskiya waɗannan Ina
An kare. To da aka zo da haka, ka ga dama abu ya zo gida.
Ya ce ko ba ka son mutum, gwani hake so ga harkar Jarumi hake so ga Ko ba ka na Dutsen Mari jarumi ne.
A sosai. Sosai. Jarumi ne.
To, kafin mu shiga, tun da shi Bahagon Dutsen Mari, akwai kuma wata babbar husbasa da ne na hiddo kanin shi da wasu yan uwan shi waɗanda muka yi alkawari cewa idan dai mahaifinsu ya ba da shawara, ya ba da dama su hito su yi wasa, to za su hito. Ibrahim kanin Bahagon Dutsen Mari Ya fito ya yi wasa jiya tare da autan na Dutsen Mari da kuma wani na Dutsen Marin guda.
Ya wasa jiya.
Dutsen Mari su Wanda gaskiya wannan ci gaba ne ga ɓangaren dambe, musamman ɓangaren Gurmaɗa, tunda dukansu matasa ne.
Eh, su uku ne na gansu lalle kushi wannan. Wallahi ni da suka zo za su zagaya. Muna tare zuwa kanin jaruman Dambe TV. Da kawai da nuna mai nace kaga wancan kan ma ka tambaya ga ganin kanin Dutsen Mari.
Ai bai san na Dutsen Mari ba shi ko.
Bai san shi ba gaskiya, ban tunanin ya mai irin wannan sanin kila.
Eh, sai dai ga hoto gaskiya.
Ga hoto.
Ya ce ya san shi ai.
Yace da ko ce wallahi na kanin na Dutsen Mari ne.
Eh, ya dai kalla ga bidiyo. To ko a makera na irin ƙarya, irin ta ƙarya da shi na wanda zai ce ya san shi.
An Magana ka.
Bari mu duba. Ya kake ganin takun, duk da shi ya daɗe bai yi wasa ba, Ibrahim?
Na'am.
Yana da kiran masu dambe shan.
Eh, sosai.
Kuma Kuma da zuwa ya nuna dambe yanzu.
akwai damben ma. Eh, kuma yayi din.
Kuma ya yi wasa.
Sosai.
Wajen hita ya buga, ka san su fa naushin su ba koyo suka ima hannunsu ba.
Sosai.
Tun lokacin da ya naɗi ya gama nake ce ma Buhari, duba yaron can bai ima hannu ne fa.
Kuma kuma shi yawa shi ne na cewa
abinda wani kai ya aza hannun nan, ya aza nan, ya aza nan, saboda hannun ya yi nauyi.
saboda Ya sa ya je jiro ya je ya same ka. To sai yadda Allah ya yi.
Muna yi ma Ibrahim kanin Bahagon Dutse Fata Ubangiji Allah ya sa yana da rabo a wannan sana'a kuma yana Shi ba dame ne.
Fata alkhairi. Amma shi ba dame ne.
Shamsu, bari mu duba, akwai 'yan dambe da dama wayanda sun tahi sun bar baya amma ba su da shagwanni.
Lalle abu babba.
So amma ba za a buge su gaba ɗaya a ce su gaba ɗayan su babu wanda ya bar baya ba. Za mu bar mu ɗan diba waɗanda Yawa waɗanda ba su bar baya.
dai babba shine Lawalin Kagara.
Yanzu Lawalin Kagara yana da wani shago?
Babu, babu shago, babu auta, babu garkuwa, babu ɗan daba, ba komai.
Ya wani mutanen Katsina yana da?
Bai da.
Ya bai da garkuwa, bai da
Bai da shago, bai da auta, bai da kowa.
Ali Kwarin Ganuwa.
Shi ma haka.
Bai da.
Na san shago Ali Kwarin Ganuwa can kwanakin baya, amma dai ba dan dambe ne ba, ba wani dan babban dan dambe ne ba.
Ya bar dambe.
Kuma ya bar damben ma gaba ɗaya yanzu.
Gaskiya.
Sannan kuma dai duba irin ƙoƙarin da shi Ali Kwarin Ganuwa ya yi a duniyar dambe, tsakanin da Allah bai kamata a ce irin wannan maganar lokaci
Ko da shago ne ba alaƙa ba.
To.
In muka koma ɓangaren Gurmaɗa, Balan Bakoshi.
Sosai.
Yanzu akwai wani ɗan dambe mai ansa shagon Balan Bakoshi?
Waye?
Ko autan Balan Bakoshi?
Babu shi.
Ko garkuwar Balan Bakoshi?
Babu, babu, babu.
Garba Takalafiya, duk da kaga ga Manu ga garkuwar Cindo, amma fa ba su ansa sunan shagon
Garba Taka Lafiya. Kuma sai ma bayani ne sannan zaka san ga
su za ka gane cewa suna da alaƙa da shi.
Na'am.
Mu duba irin Sani Sangon, ka taba jin shagon Sani
Ban taɓa jin shagon Sani Sangon ko autan Sani Sangon ko kai shi ba wai a ce yana da ba yanzu. Ni a tarihi ma ban taɓa ganin an ce ga wani Ko wani yaron Sani Sangon.
Ga wani ba Sani Sangon ba.
Wani Sani Sangon ɗin nan, idan kuka tuna, yana daga cikin wayanda Suka zama ma Jafaru matsala, wanda suka buge Jafaru kuma Allah ya sa suka bar dambe.
Jafaru
Allah ya ɗauki shi, Jafaru bai rama ba. Wanda shi ma na Dutsen Mari yana ciki daidai gwargwado.
Wannan gaskiya ne. In mun ka duba Aliyar mana da shago?
Bai da. Ina ke?
Bai da auta, bai da Bokanyar ma bai da shago.
Bai da garkuwa. Bai da sosai.
To dama dama ma Reza. Tunda
Eh, akwai shagon Reza, amma ko Yawa wanda yana Kano, to gara gara shi ya kaga ana ganin wannan yaron.
Auta shagon Reza. To akwai
aka ce Reza za a tun sai an tuna da shi.
Eh, gaskiya ne. To in mun ka koma kudu, akwai shagon Mati yanzu? Ban tun da Jafaru.
A tun da Jafaru ya tayi babu shagon Mati. Ba mai ansa sunan Mati ko ta kowace hanya. Babu shi.
Babu shi.
Babu shi tun da Jafaru ya rasu. Bayan Jafaru akwai shagon Mati ɗaya fa.
Eh, na sani.
To amma duk ban tunanin suna ma rayu. Sannan kuma tun da suka tayi mai amsa suna a cewa ni shagon Mati, autan Mati, garkuwan Mati, dan daban Mati, wata ibada, wallahi gaba ɗaya babu.
Gaba da mai na da shago tun da
Babu. Ban taba jin shi ko ba mistake ba wai an yi ya tayi ba, ni ba taba jin ma wannan. Shi dai na sa kawai ana ce mai gaba da mai na kasan mai kasa, amma a ce wai ga yaron gaba da mai ban taba gani.
Dan Asabar na da shago?
Bai da.
Kada na da shago?
Bai da.
Kankara na da shago?
Bai da. Duk ba su da shago.
Ado Ciro mana da shago?
Bai da. Ta sarkin dan mutu dan mata ko shi bai da shago.
Bai da shago. Husaini dan ƙwallo na da shago?
Ina yake? Babu shi.
To wannan shi an nazarin da wannan bawan Allah ya yi, yaga ya kamata a ce wayannan mutane irin gudunmuwar da sun ka ba dambe bai kamata yanzu babu wani wanda ke
A ce gaskiya a ce yanzu yawwa ba sai dai yan maybe al'ami ya ɗauko damben da yasa sai ga gawa ne gawa ne, amma me ga ƙoƙarin da suke, amma yanzu ina yaran su kuma babu.
Bari ya wata magana saboda yan kallo, kada ku ji ban kama suna wani ɗan dambe ba ce a wani ba mu ji kaci Yawa duk bai Wallahi sun yawa, ba su da ma iyaka yanzu.
Bai cancanta ne ba fa. Yawa farko aka yi. Bayan da za a kirgo su.
Muna iya cin minti 30 ɗin da an ka bamu, wallahi muna faɗin
A to ko shagon ni ga ba ko ni ga in ba ni ba yanzu ko ni ba da nake ba to ai.
Eh, kuma ni ga ba ka shago. Ko an tuna da shago, an tuna da da sakarta shi ma bai da shago.
A to nake bai da. Ai ko garan dai aka ce altuna ran an tashi. Shi ma.
Altuna na da shago?
Ina ke?
Kai.
Ina ke?
Mama
Akwai shagon dogon kola?
Babu. Haka wallahi babu shago.
Wallahi tallahi suna nan Bridget.
Shamsu
Kuma dogon kola da ƴaƴan da shi da balan bakoji in za su yi dan sai su ci abinci.
Kwarai da gaske.
Wallahi.
Gaskiya ne. Shamsu, bari mu dawo kan 'yan dambe baya baya waɗanda sun ka bar dambe sun ka bar baya. Duk da ya kamata a sa horo cikin waɗannan, in bancin John Cena ni ban san wani shagon horo ba Shamsu. Bahagon horo wannan
Ni na san shagon horo, amma dai gaskiya ni shagon horo na sani.
Horo wanga ɗan ƙauyen Gumi shi ma.
Gaskiya John Cena ni dai John Cena ne.
Yanzu amma
John Cena ya bar dambe yanzu kuma babu shagon John Cena.
Babu dai bahagon John Cena kuma bai yawo.
Ina yake? Ba In ba an gaya ma ba, ba ka sanin cewa akwai shi, sai an nuna ma shi ga bidiyon shi a kai.
Gashi da bai a'a. Ba ka sanin cewa shi na da
To wannan yaron ya iya dan da ka bai yawo.
Suwa ne sun ka bar baya a harkar dambe waɗanda kake ganin sun yi dambe kuma sun bar baya har yanzu ana faɗin sunansu kuma a yaransu suna ba da gudunmawa sosai a harkar dambe?
To daidai gwargwado zan yi riko biyu.
To.
Bari mu ɗauko daga wancan zamanin abin da ya ci su da Bahagon Dutse ma irin daidai state ɗinsu.
To.
Babu wanda har yau har gobe ake kira kamar mutum biyu. Wanda ban tunanin akwai wanda ke da abin nan ɗinsu. Jafar Balbalin Bala'i. Mamman Raba Gaddama.
Sun hi kowa yara?
Sosai.
Da Jafaru da Mamman wahi yara?
A Mamman ya fi yara kai kuma. Mamman ai Mamman haba. Dan ta gayi.
Dan ta gaya yaron Mamman.
Bala Yaro.
Bala Yaro.
Sani Yaron Mamman.
Sani Yaron Mamman.
Roget.
Roget.
Shukurana.
Shukurana.
Aminu.
Aminu.
Ga sunan.
Autan Mamman.
Autan Mamman.
Allah ramma dan buga Dan Bazanfara.
La haula wala quwwata illa billah. To ka duba ka gani Ga sunan.
Na mai ango. Bala Yaro.
Bala Yaro.
Shagon na mai ango.
To.
Audu na Bulke. Duk cikin zugan Mamman.
Eh,
Duk da ya taɓa rashin kunya fa Audu na Bulke ka Mamman Sani gidan nan kan da ya kashe shi.
To ka gani.
Duk su Sani gidan nan kan da huɗu yaran Mamman.
Sosai. Yaran Mamman ne. Sanin gidan ɗan Kande. Har horo.
Horo suna Bacirawa.
Horo suna Bacirawa.
Su Umaru Sanyina.
Sosai. Duk cikin Sosai.
Su Liba yaron Mamman. Magi.
Abin da yawa mutuwa tashin kasuwa.
Suna da yawa gaskiya.
Babu wanda Sosai.
Su Sanin Gumi ba hagu.
Idan ka zo ɓangaren Jafar shi kuma ga lalle Mamman ba wanda ke da wasu yara kamar shi. Da har yanzu ɗin nan ga autan Mamman nan. Wanda idan ana maganar dambe Akwai bahagon autan Mamman.
Akwai bahagon autan Mamman. Na autan Mamman.
Bahagon autan Mamman guda biyu ke akwai.
Eh, akwai escort na autan Mamman.
Akwai autan Mamman. Ka san shi.
Eh.
Akwai ga ko autan Mamman yana na Sokoto, wani matashin yaro mai hannu kamar bala'i. Amma dai bai ɗauki damben serious ba.
Gaskiya ne.
Wanda ina da buƙatar wata ran insha Allah sai na haɗa damba ya shi mutane sun gani.
Autan Mamman.
A Garkuwar Autan Mamman.
Garkuwar Autan.
Wani yaro ba dan loko da yake zuwa, wani wanda ya bige wani yaro ranar, yana bige shi mai jan wando kawai ya juya wucewa shi.
Na gane.
Shi.
Na gane.
To bai ɗauki dan mai serious ba, sun ɗin yakan jama bai zo ba.
Buhari ko akwai Fatalwa Autan Mamman ko?
Akwai Fitalar Autan Mamman.
Gaskiya ne.
Thank you very very much.
Yanzu in ka duba To, ɓangaren Jafaru Kura.
Akwai garkuwar Autan Mamman. Na'am, to idan ka koma can ba misali, kaga a ce Isa.
Isa.
Dogon Jafaru.
Dogon Jafaru.
Bahagon Jafaru.
Bahagon Jafaru.
Garkuwar Jafaru Kugiya misali. To ka bar wata magana ma har abin da Akwai sarkin gida.
Akwai sarkin gida. Akwai kaye na sarkin gida.
Akwai kaye, akwai har akwai wuraren su Shagon Mada.
Shagon Mada.
Yau duk su Shagon Kosila idan zaka bincika su Dogon Sisko su wasu gaba ɗaya duk su Zuga Jafaru ce.
Su Zazu, duk yaran. Ciao. To Gurma akwai wanda wancan lokacin wanda ya aje yara haka kamar wanda dan ga ya aje. Sai dan Dutsen Mari ko?
Na Dutsen Mari.
To wani ne a wannan ina bayan Akwai Abu.
To wannan ina bayan Abu.
Akwai Nasiru.
Garkuwar na Dutsen Mari kamar shi na kamar suna da 'yan wata da
Nasiru. Eh, akwai Dan Ladi. Autan na Dutsen Mari.
To ni na san wayannan gaskiya, amma bayan su, amma ni gaskiya ni a tarihi malami ni ba taɓa ji an ci gaba nan ba.
Wani yaro Ibadan shi ma ana ce mai Bahagon na Dutsen Mari.
To okay, na gane ya wannan ba a san shi saboda ai shi na Dutsen Mari bai ma san da yana raye misali.
In mun yi mantuwa, jama'a suna iya tunanin cewa Mata don dai na duba na yi ta tunani wani In ka ce Sani dan Gurma da, to daga shagon Sanin nan.
Wani mun ka sani ba. Yawwa, ba zai yi mu zo gaba ɗaya ba. Ni kaina na zauna. Ya bar dambe yanzu. Sakago ɗaya ne zaka hada da Sani shi kadai ne.
Sakago ne. In ka ce shagon Ɗan Gero, kaga an yi Bahago Mai Matsala.
To sai wa?
Sani Tarasa, shagon Ɗan Gero.
Na'am. To na'am, shikenan.
Eh, akwai Garkuwar Ɗan Gero, wani yaro shi ma ya ɗan yi nashi ƙoƙari yanzu.
Yana nan yanzu?
A ya baya nan.
Akwai wanda za a kira a ce da matsayin wani kaza na Ɗan Gero?
A'a.
To shi ne nake ma magana a kai, ka fahimce ni da kyau, malami?
To gaskiya ne.
To gaskiya.
To Shamsu, daga mun ka zo ƙasa ƙasan su daga lokacin su Horo zuwa yanzu.
Na'am.
Wani ɗan dambe ne
Yan kai ƙasa ƙasan su. To kamar dai zan kirko kamar ɓangaren Jamus. To mutane su sani, to abin ni a aza daga hanya.
Mu fara ɓangaren Gurma.
A ba bayani zai akan shi ba. Sunayen su ne zan faɗa kafin mu zo a bayani. A ɓangaren Jamus, to ban sani ba. Autan Dan Banza zan ce ko kuma Shamsu Kane Ini? Saboda Shamsu ayi mai gidan Autan Dan Banza ne. To waye zan faɗo?
Banza za a ce.
To Autan Dan Banza. Ɓangaren Jamus. Ɓangaren Gurma da na ɗauki Dogo Mai Takwasara. Na ɗauki Kyallu.
Kyallu.
Na'am.
Wani ne Kyallu? Saboda ni ina da ra'ayi da a yi magana kan Kyallu Shamsu. Za a ji ana ta faɗin Kyallu, sojan Kyallu, mai ƙarhin sojan Kyallu, Hassan na sojan Kyallu, Autan Kyallu, waye Dogon Kyallu.
Dogon Kyallu.
Ka fahimta?
Na.
Bahagon Dogon Kyallu.
Sosai.
Garkuwar Dogon Kyallu, ga sunan dai har yanzu akwai.
Ga sunan sosai.
Mai ƙarhin sojan Kyallu na san ɗaya ɗaya sun kusan uku.
Ba ɗaya daga cikin su ne ya kara ma Zazu haɓa ba?
Wallahi shine mai ƙarfin sojan Kyallu shine ya
Abuja. Na san shi, ya zo ya yi dangane da Autan Kuda.
Eh, na sun yi da Autan Kuda.
Na'am, sosai, sosai.
Shekaran jiya ya kashe wasiƙa ya taka.
Wato a Kyallu, ka gane Kyallu.
Wane ne Kyallu? Wani lokaci ya zo?
A lokacin da Kyallu ya zo, ya zo ne daidai lokacin da Shagon Mada da Horo daidai gwargwado damben su ya yi ƙasa.
Ya yi ƙasa.
To kuma Kyallu yanayin damben shi ira ne wuraren Kwanan Mariga haka, Bangi da Mina haka, abin da ya shafi mai yawan irin wuraren Niger.
Makera haka. Eh, Makera gaskiya ya kashe Makera
Na daidai gwargwado jaruntaka. To shi ya sanya wasu idan za a magana wasu suka dan san shi kaɗan. Amma Kyallu ɗan dambe ne wanda duk yan aka kiran ɗan dambe ya kai ɗan dambe.
Ya kai ɗan dambe.
Kuma ya aje baya in ana magana ga dambe. Saboda yau yana da yaro wanda ya sarauta dambe.
Gaskiya ne.
Dogon Kyallu.
Dogon Kyallu, wannan gaskiya ne, ya bi baya kenan.
Ya bi baya. To Dogon Kyallu har yanzu gashi misali a yana dambe.
Ana buga da shi.
Ga mai ƙarfin sojan Kyallu.
Ga mai ƙarfin Eh, ga Hassan na sojan Kyallu.
sojan Kyallu ɗin. To ka gani. To lalle To shi wannan Kyallu ɗin da kuka gani, akwai waɗanda ya bige misali, waɗanda idan za ka kirgo ma har su Shagon Mada suna ciki.
lalle sojan Kyallu ma akwai. Wai Kyallu ya yaƙi?
Sosai. Kyallu ya yi yaƙi mana, su Bahagon Jamilun Bangi.
Eh, su Jamilun Bankin da
Jamilun Bangi da kanshi ma. Su abin da shafi su wannan Shagon Ɗan Rijau.
Shagon Ɗan Rijau. Ya kashe Shagon Shago.
Shagon Shago sosai.
Tabbas ya kashe Yahayyan Kwantagora.
Ya bige Yahaya Kwantagora wanda shi Ba eh, Dogon Yahaya.
Dogon Yahaya. Su Dogon Ɗan Bunza.
Dogon Ɗan Bunza, thank you. A kai a ba Duk ya ƙare da su John Cena.
Ya ƙare.
Ba wanda Kyallu bai bige ba.
A yaƙin sai da ya kai ba shi.
Iyaka dai Eh, waɗanda nake ganin kamar za su ɗan cike mai a lokacin, zan ce Shagon Buhari ne da Autan Dan Bahagon Maru.
Gaskiya su sun ka taka.
Su suka takura ma Kyallu, abin ba daɗi.
Ya taɓa ma wani kalami Akan Autan Dan Bahagon Maru, wanda abin kuma daga baya sai magana ta zo ta bashi ruwa cewa Ko da uwa ta ya same shi ba bai yi mai kaza kaza kaza, Sai da ya uku kuma.
Tabbas. Na'am, to kuma ka san yadda nan shi da ba dambe To kaga da ba dambe shi ya su gaga da wannan.
Eh, amma
To gaskiya Kyallu ya aje yara.
Ƙwarai, sukun nari huɗu ya kashe.
Sukun nari duk ya buge wallahi wallahi Kyallu ba na gaya ma ai kamar yadda nake bayani ne, musamman a yanzu idan aka ce dambe in ba Sokoto ba ko Kano za ka yi tasiri. Amma wallahi ba ko ina tasirin kai zai zo ba a ce gashi ka tasirin da ya buka. Sannan ba wai nan ba a da ba, har yau ɗin nan da ake magana yanzu, har yanzu nan da ake magana Kano ɗin nan dai da Sokoto, lalle lalle yaƙin kai fito a kira ka jarumi, ka kai jarumi.
Gaskiya ne.
To in between lalle a ce ka zama zauna wuri ɗaya. Shi yasa Shagon Jango, wannan Shagon Jango da ya zo Sokoto.
Ya zo Sokoto.
Wannan na yaba mai.
Gaskiya ne.
Sosai, saboda sunan shi yanzu ya an ce Shagon Jango ko nan ne yanzu ƙarya yake kace baka san shi ba.
Gaskiya ne.
Amma me, Kano ne bai je ba, kuma ina da kyautata zaton zai je Kano.
Zai je Kano.
Saboda akwai tattaunawa da kuka yi da shi wanda na tabbatar da ya irin wanda ya yi wannan magana. cewa zai je jami'a.
Cewa yana son Ya je jami'a.
Ka tambaye shi waɗanne irin quality ke jami'a, ya ce shi abin da bai buƙata yaron kai yaron na yayi, ya ce shi abin da bai so ma ana dambe a raba shi ba a cika daidai minti dai da aka ce bace, shi ya fi son duk yadda za mu wahala lokacin da aka buga sai ya kai sannan a zuci za a raba mu.
Sannan a raba.
To kaga jarumi ne.
Za mu saboda ya Farfaɗo yanzu gaskiya yana
kuma yana dambe gida. Yana dambe uku rana ɗaya Shagon Jango ba.
Bancin Kyallu, mu tsaya Gurma da har yanzu akwai wani shi ma wanda ya yi yake da yara.
Dogo Mai Takwasara.
To su wane ne yaran Mai Takwasara waɗanda misali ko da yau Dogo Mai Takwasara ya ce na bar dambe, su wane ya bari baya waɗanda za su ci gaba da ansa?
Ah, akwai Bahago Mai Takwasara.
Bakin kari na baya.
Ba shi wannan ban buƙatar in wani tarihi ka shi Dogon Dogo.
kowa ya san shi. Eh, da Dogon Dogo.
Sai na ce wani abu kan akan Dogon Dogo yanzu.
Kowa ya
Ai inda ana magana duniyar dambe, in ka zo ɓangaren Gurma da kaf yanzu, ai inda ana magana dambe Dogon Dogo zaka ce. Kamar na ce kamar kusan lokaci na faɗi haka ya fi a ƙirga.
Gaskiya ne.
Sosai.
To.
To akwai wanda ake ce ma Guguwar Mai Takwasara.
Akwai Guguwar Mai Takwasara.
Akwai wani yaro matashi yana nan, Dogon Zamani na Mai Takwasara.
Eh, akwai Manu.
Akwai Manu na Mai Takwasara.
Kwarai da gaske.
Sosai. Sannan akwai yara Fasto. To akwai Fasto na Mai Takwasara.
Akwai Dani.
Akwai Dani na Mai Takwasara.
Gaskiya ne.
Babu wanda ya kai Mai Takwasara yanzu in dai ana magana a ƙasa a yanzu.
Bangaren.
Babu wanda ya kai Mai Takwasara yara. Saboda kaga Garkuwar Cindo daidai gwargwado a yanzu ba wasu yaran keke da su ba sosai. Amma lalle lalle in ana magana a ƙasa yanzu ba mai yara irin Mai Takwasara, babu shi.
Duk daga Jamus, Gurma da har ko ina da ko ina.
A ina magana da Gurma da ɗin. Ai Autan Dan Bunza in ka duba.
Mu je Jamus to.
To Autan Dan Bunza.
Muna faɗin yaran waɗanda ko da ya bar dambe Ana faɗin su kuma ana Gaskiya ne.
ana faɗa su bana. Kaddara Autan Dan Bunza. Sai na ba sai na yi dogon bayani akan shi ba. Akwai dan daba Autan Dan Bunza guda biyu. Akwai Sola Autan Dan Bunza.
Akwai Sola,
akwai Autan Dan Bunza.
Eh, akwai Dan Najib.
Akwai Dan Najib. Na Autan Dan Bunza.
Kwarai da gaske.
Kai Akwai Ramadan.
Akwai Ramadan. Akwai Alasan.
Yawa, akwai Dogon Messi.
Akwai Dogon Messi.
Ciki.
Akwai Garkuwar Musan Kaduna ko?
Sosai da ciki suke.
Eh, Garkuwar
Ciki suke, ciki suke.
Kai har Autan Mamman ma cikin wannan lafiya.
Duk cikin Autan Mamman ciki yake. Har Alasan ciki yake.
Eh. Shamsu na Autan
Akwai Shamsu Autan Dan Bala ne ga ga karo ga jaruman nan da TV.
Jaruman Wannan gaskiya ne.
Na Abin da ya mutu a tashi kasuwa.
Wallahi. To gaskiya gaskiya.
Lalle a yanzu dai ƙasa dai a yanzu a rayu babu mai wa babu mai.
Ka yi wata magana wadda ka ce idan ka ce an Shamsu za ka ce ko kuma Autan Dan Bunza. To in kai haka ne, to shi kuma Dogon Dan Bunza fa, shi tun da shi an mai gidan
Shamsu kare ne.
Shi an mai gidan Autan Sunan shi yake amfani ba da na Shamsu.
Ok, Autan Dan Bunza. A to akwai bambanci. Ai idan ana magana dambe yanzu, iya dambe, wallahi tallahi Dogon Dan Bunza bai kai Autan Dan Bunza iya dambe ba.
Ai na ba ka ba.
To ka gani, da haka shi yasa na riƙe Autan Dan Bunza, na riƙe shi kawai. Aje a Autan Dan Bunza ne.
Gaskiya ne. To kudu akwai mai yaran da yanzu an ka bari waɗanda ake yake misali cikin misali lokacin su Mai Takwasara su abin su Autan Dan Bunza ɗin da akwai ɓangaren kudu wanda ya bayyana
Lalle shi za a Ni dai na san akwai Rabi Bahagon Ebola cikin yaran Ebola kenan. Akwai
An yi Dan Sama'ila bai hisu yara ba. Akwai Bokan Dan Sama'ila.
Da Dan Sama'ila.
Akwai Biyun Dan Sama'ila.
Sosai.
Bahagon Dan Biyu.
Bahagon Biyu ba ma guda ba sosai. To Biyun Dan Sama'ila.
Akwai su Alin Sama'ila.
Sosai sosai, Dan Sama'ila ne gaskiya.
Dan zai kamar zai hisu.
Gaskiya Dan Sama'ila Saboda yanzu a ƙasa in dai za a faɗi kai tsaye a ce an sani, saboda ko dungun aleka kaga ba yanzu misali ba za ka sa cikin gidan yaran a Shi Ebola ba ko? To da abin nan ba.
Ya koma cikin yaran Autan Dan Bunza fa.
Yawwa, ya koma Shamsu Autan Dan Bunza. Dogon Shamsu.
Ya koma Dogon Shamsu, amma kuma Autan Dan Bunza ke ba su training.
Cikin yaran Autan Dan Bunza. Wallahi.
Gaskiya ne fa.
Ai akwai nan da aka yi kwanan nan.
Akwai jiniya na cikin yaran Autan Dan Bunza.
Sosai, duk ciki suke mana. Ai duk zugace ya kai alaji. So ai kullum.
Sai ai kullum, gaskiya.
Duk zugace ai.
Wallahi duk zugace.
Babu wanda ya kai Autan Dan Bunza matasa.
Gaskiya.
An yi dai akwai wani hoto da nake da shi baya za ka a wayara ina da shi. A wannan nan da aka yi yanzu shekaran jani tsakanin Dogo Dogo Mai Takwasara da Alasan. Bayan an gama raɗin nan na farko an je. Ina ga akwai bidiyo wanda za a ga Autan Dan Bunza ya tsayar da Ala, bayani ɗaya yake, bayani ɗaya yake, bayani ɗaya yake.
Ƙarshe ya ɗaga shi ya jijjiga shi.
Ya ɗaga shi ya jijjiga. Kuma aka koma abu ya fara mamaki.
Gaskiya.
To Autan Dan Bunza ya san dan da yadda duk mutum ke tsammani wallahi.
Gaskiya ne.
Wallahi Autan Dan Bunza ya san dan.
To Shamsu, 'yan akwai wasu waɗanda ya kamata mu taɓa zuwa gobe insha Allah Za mu taɓa Eh, za mu ci gaba.
Za mu taɓa su. A za mu ma ci gaba. A adalci na magana, saboda wani zai dibi kamar an gama, a akwai su.
Ba a gama ba, akwai wasu gobe za mu ɗora, kuma in mun yi su sai mu shiga cikin sabon maudu'in da za mu shiga gobe idan Allah ya kai mu.
Sosai, wanda ake gaba. Yau ba.
Abinda muke so mutane su fahimta, wannan shiri ne da muke kawo muku da shi babu niyya ko kuma wata fata ta cin zarafin wani. Muna yi ne gwargwadon fahimtar mu. Mu muna yin 'yan adam ne, muna yin daidai kuma Wanda ya ga kuskuren Wanda ya ga kuskuren mu ya kira mu cikin Ya yi mana gyara.
Muna yin kuskure. Ni Shamsu ina daidai, ina kuskure. Ya yi mana gyara.
A shirye, ƙofa buɗe take ga duk inda ka ga mun yi kure, ka yi mana gyara, kuma insha Allahu za mu ɗauki gyara.
Musamman ni ana kira na ina ɗauka.
Wannan gyara.
Wanda ya kira ni ya ce ya min gyara, tsakanin shi da Allah na taɓa mai da mai magana na ce ban karɓa.
To insha Allahu za mu ci gaba da karɓar gyara. Abinda dai ba mu yarda da shi ba, ka ba mu umarnin dole ga abinda za mu
Ba abin da za mu yi ba, saboda ba kai ka aje mu ba. Mu mutane wayanda wayannan ku muke wa.
Ku muka wa.
Kuna appreciate ku muke godiya.
Ku ba mu shawara, za mu ɗauka.